So MH Mustapha shi kuma yake cewa, dan Ali, a mana bayani akan bambancin diesel engine da petrol engine. To, diesel engine da petrol engine injina ne daban-daban, saboda ba kusan process ɗaya suke amfani da shi ba gurin yin combustion. Misali, petrol engine yana amfani da plogi. In iska da mai suka shiga chamber, plogi ne zai katta wuta, sannan ya combustion ta bindiga, sannan piston ya sama da ƙasa. Shi kuma diesel engine pressure ce kawai. Matsewar pressure ce take sawa ya bindiga, baya amfani da plogi. Ɗaya daga cikin bambancin injin diesel kenan da injin fetur. Sannan kuma a diesel engine, duba da cewa diesel ya ɗan fi tsada, amma za ka fi samun long range. Ma'ana za ka fi doguwar tafiya da diesel bai kare ba kafin fetur ya kare. Saboda kaga ba spark plug a ciki, pressure ne yake aiki. Saboda haka zai fi daɗe maka kana amfani da shi ba tare da ya kare ba. Duk da ya bambanta a motoci daban-daban, amma a misali yanzu idan full tank na diesel za ka iya tafiya 700 km da shi, to full tank ba na fetur bai fi kai tafiya kilomita 300 ko 400 da shi ba. Fetur sai ya riga karewa kafin wannan diesel din ya kare. Bayan kuma wannan dalilin, shi kansa diesel din ya fi containing hydrocarbon a jikinsa sama da fetur. Hydrocarbon kuma ya fi bada energy sosai. So wannan wani labari ne na physics daban, bara dai in muku ƙaramin labarin wanda za ku fuskanta ta. Zai idan shawara kake nema a gurina, ga shawarar da zan baka. Idan dai yawonka iya na cikin gari ne zuwa office, point A, point B, mile ɗaya, biyu, uku, ka sauka daga mota, ka sai mota mai amfani da fetur. Amma fa new modern diesel engine sai ka tafiyan nesa da su, sannan injin ka zai dinga zama lafiya. Idan baka tafiyan nesa da su, kana tafiya kaɗan da su, dole dole internal parts ɗin injin ka za su samu matsala, saboda shi pressure yake so, yana son zafi isasshe wanda zai riƙe shi tafiya doguwa, saboda babu isasshen temperature da zai taimaka masa ya tafiyan nesa. Idan doguwar tafiya ka saba yi, ka sai mota mai amfani da diesel kawai, shine shawarar da zan baka. Shi yasa kuma ko mu anan zaka ga masu tafiyar doguwar tafiya yawanci manyan motoci kan trailer, kan dab da sauran, zaga yawanci diesel engine ne. Kuma ma wani abin shine diesel kuma yafi bada more torque a low RPM. A ƙaramin RPM zai baka torque mai ƙarfi, ƙarfin jan abu kenan ko juya abu ba tare da ka taka motar da yawa ba. Zai baka ƙarfin juya abu mai yawa ba tare da ka taka ta da yawa ba. Shi sa is very suitable for high duty cars, motoci da ake aikin wahala da su ko aikin ƙarfi. Shi sa suka fi amfani da diesel. Idan tafiyar da kake yi kaɗan ce, ka amfani da mota mai amfani da fetur. Idan tafiyar nesa ka sai so zaka dinga yi da mota, ka sai mota mai amfani da diesel. You thank me later. Wassalamu alaikum.